Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajiya ta tambayi Maman Fati ta ce ya aka yi ta sanda zuwan Baffa. Maman Fati ta ce Asma'u ce ta zo da gudu tana haki take ce min ga wani can ya shigo gidan, wai ya shiga har ɗakin Hajiya. Ganin ta tsorace yasa na biyo ta dan na zo na gani. Ta faɗa tana waigawa baya inda Asma'u ke tsaye, amma sai suka ga wayan bata cikin ɗakin. Ita kuwa Asma'u tunda ta ga Hajiya rungume da Baffa tana kuka, abin yayi mata wani iri, ta ja da baya kawai ta fito daga cikin ɗakin ta koma falo. A zuciyarta tana taya wannan ahali murnar dawowar wanda suka daɗe suna nema. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tsakanin Maman Fati da Hajiya aka rasa wane ya fi rawar jiki. Haka suka taso shi zuwa falo, suka zaunar da shi a kan kujera, suka jera a ƙasa suna kallonsa. Sun ma kasa gazgata wa idanuwansu yau Baffa ne a gabansu. Hajiya ko da kanta ta ɗaga waya ta kira malam tana shaida masa ga Baffa ya zo gida. Da farko ya zata wasanta ne ya tashi. Sai da Maman Fati ta karɓi wayar ta rantse masa sannan ya yarda. Hamdala yake ta yi a cikin zuciyarsa tare da yi wa Allah kirari domin shi ne ke amsa dukkan roƙon bayinsa. Kankace kobo an buga wa Anti Safina an sanar da su, kowace ta cika da mamaki. Nan da nan suka ce ga sunan tafe. Ko Yusuf da ke Kaduna sai da Hajiya ta kira shi bayan sun gama magana da Hajiya saboda ya tabbatar, sai gashi ya kira wayar MA ɗin, yana ɗagawa ya hau tambayarsa da gaske yana Bauchi. Murmushi kaɗai ya yi masa ba tare da ya yi magana ba saboda ba shi da abin da zai ce ganin yadda kowa ke murna. Yana da ransa da lafiyarsa cikin kwanciyar hankali, amma ya bar iyayensa da 'yan uwansa cikin kewarsa da son ganinsa har tsawon wasu shekaru. Shi ko mai ya shiga kansa ne. Asma'u na gefe tana kallon abin mamaki, tana jinjina girma da tasirin da Abdullah ke da shi a wajen iyayensa da 'yan uwansa. Bata gama mamaki ba sai da ta ga malam ya dawo. Haka Abdullah ya faɗa jikinsa, lokaci ɗaya kuma ya saki kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yana faɗin su yafe masa shi da Hajiya. Shi kansa malam ɗin sai da ya share ƙwalla saboda tausayin Abdullah. Sai yanzu ya ƙara yarda an shiga tsakaninsu, ko daga yadda Abdullah ke faɗin bai san menene ya faru da shi ba, amma kwata-kwata aka cire masa tunanin Bauchi da su gaba ɗaya ransa. Yanzu ma yana zaune ne kawai ya ji idan bai zo Bauchi ba kamar mutuwa zai yi. Ranar fa an sha koke-koke, haka su ma su Anti Nafi suka zo, fadawa jikinsa suka yi suna kuka, nan farasuwar Farida ta dawo musu sabuwa, abin da yi abin tausayi. Shiko Abdullah baya son ƙannansa su ga rauninsa, amma kam ya zub da ƙwallon rashin Farida sosai. Haka su Fati da suka dawo su ma sun yi mamakin ganin Baffa, sai suka fara ɗare-ɗare da shi, sai da mika musu hannu yana kiran sunayensu, sannan suka je gare shi, ya ɗauke su yana tambayar su ajin su nawa makaranta. Ranar dai a sashen Hajiya aka yada zango, tsakanin malam da Hajiya da Maman Fati da sa Anti Nafi ba san wane ne ya fi wani rawar jiki da murna akan Baffa ba. Asma'u dai sashen Maman Fati ta koma ta kwanta, dan ita ma wani lokacin ba ta shiri da hayaniya. Balle kuma ba ta son ganin kukan babba. Sun haɗa ido da Abdullah lokacin da yake wa malam kuka yana roƙonsa gafara. Yanayin yadda ya kalle ta sai da ta ji jikinta ya yi sanyi, shi yasa ta fito daga ɗakin ta koma sashen Maman Fati. Zuwa can ne Hajiya ke cigiyarta. Maman Fati ta ce tana ɓangaren ta ta kwanta. A nan ne ma take faɗa wa Baffa Asma'u ce ‘yar wajen Habiba, ‘yarta da ke Dutse. Bai ba maganar muhimmanci ba, da yake tun asali ma shi ba mai yawan magana ba ne. Ko yanzu ma da yake zagaye cikin ‘yan uwansa, kallon farko zaka mai ka fahimci fuskar ta bayyana farin ciki da yake ciki. Baya saka musu baki a cikin maganar su, sai sun sako shi sannan ya ɗan saki fuska yayi murmushi kaɗai. Ranar farin ciki ne ya cika iyalan Professor, domin a tare da malam suka ci abinci cike da ƙauna, kuma tare suka yi alwala suka fita zuwa masallaci su uku har da Mahmud. Sai lasar Asma'u ta fito ta koma ɓangaren Hajiya, suka gaisa da Anti Nafi, dan a lokacin da suka zo idon su ya rufe da ganin ɗan uwansu. Rungume ta Hajiya ta yi cike da farin ciki tana faɗin, "Asma'u, kin ga Baffa na ko? Yau Abdullah ya dawo gare mu." Murmushi Asma'u ta saki sannan ta ce, "Na gani Hajiya, sai mu gode wa Allah, don hakika babu abin da ya gagara Allah."
Gyaɗa kai Hajiya ta yi ta ce, gaskiya ne Asma'u, shi yasa kike burge ni har nake ji a raina da ma a ce yau ni ce na haife ki, da na fi kowace uwa sa'ar samun ya ta gari. Maman Fati ta ce, aiko yanzu Hajiya, Asma'u ba ‘yata ba ce, wallahi har abada tana matsayin ‘yarki ne. Jin haka yasa Hajiya ta ce, na sani Habiba, kuma na gode da wannan kyautar taki. Dariya sa Antina suka saka wa Hajiya suna mata tsiya, ciwo ya ƙare tunda Baffa ya dawo. Da uwa ta aika musu tana dariya mai cike da nishaɗi. Suna sallar la'asar ba su zauna ba suka shiga kicin. Yau hatta maman Fati cewa suka yi ta huta, su za su dafa abinci. Da Asma'u da Anti Nafi da Anti Safina su ne suka shiga kicin. Hajiya ko da Maman Fati suna tare da Malam da Baffa a sashensa. Malam na ƙara masa faɗin ya dage da addu'a kuma ya daina sakaci da ibada. Ya amsa da insha Allah zai ƙoƙarta. Yana falon malam ɗin wayarsa ke ta bugawa tana neman ɗauki. Da ya duba ya ga mai kiran sai ya kashe. Sai daga baya tura mata text ya ce zai kira daga baya, baya gari ne ya tafi Bauchi. Paulina da ta ga saƙon Abdallah sai hankalinta ya kwanta don ta zata wannan shagiyar matar tasa ce mai kama da tarwaɗa ta tsare shi. Amma tunda yana Bauchi sai hankalinta ya kwanta. Ta yi mamaki sosai duk da Abdallah ya taɓa faɗa mata shi haifaffen Bauchi ne, iyayensa da 'yan uwansa duk suna can. Amma ita dai tunda take da shi ba ta taɓa ganin ya je ba, ko kuma ya yi waya da wani nasa. Sai Yusuf, shi ma ba sosai ba. Ta taɓa yi masa tambayar me yasa baya zuwa ganin iyayensa, sai yake ce mata bai san dalili ba, kuma ko da yana son zuwa bai san me ke hana shi ba. Jin haka ya sa Paulina ta saka aka yi mata bincike akan Abdallah da abin da ya shafe shi, da yake duk wani iskanci sun san kansa. Wani boka ne a Lagos wanda bai ga ruwan musulunci ba, shi ya sanar da ita kaf sirrin Wasila game da Abdallah. Abin ya bata mamaki sosai, nan ta takaicin Wasila da tsanarta sun kama ta, kuma ta tabbatar ba soyayyar gaskiya take wa Abdallah ba, tunda za ta iya cutar da shi ta raba shi da iyayensa. A nan ne ma bokan ke faɗa mata akwai wata yarinya da za ta shigo rayuwar Abdallah, ita ce za ta cece shi daga hannun Wasila, amma kuma akwai duhu sosai a cikin al'amarin, ga dukkan alamu yarinyar za ta sha wahala. Jin haka ya sa Paulina ta ƙudiri niyyar ita kuma za ta ba da dukkan gudunmawarta wajen ƙwato Abdallah daga hannun Wasila. Bata kuma taɓa nuna wa Abdallah komai ba, don Wasila ta riga da ta zama wata masifa a gare ta. Don ko laifinta baya ƙaunar ya ji. Ta yi murna sosai da zuwan Bauchi, ta san ko ba komai aikin Wasila ya fara lalacewa. Wasila ko tun wajen ƙarfe 6 ta iso gida, da yake Samuel ya yi gudu sosai, tana shigowa su Jamila ba sa gida sun tafi yawon iskancin su. Ta shiga bedroom ɗinsu ta iske Abdallah baya gida, kuma tun tana hanya take kiransa amma bai ɗaga ba. Hankalinta duk ya tashi, ko da suka ƙaraso gida ba ta cikin nutsuwarta, ranta ya ɓaci sosai. Wayarta ta ɗaga ta kira su. Hafsat ce ta ɗaga kiran, fada ta hauyi musu tana tambayar suna ina. Jamila ce ta amshi wayar tana faɗin suna club, amma yanzu za su dawo. Bata damu ba, ballantana ta yi musu faɗa. Tambayar ta shiga yi ina di. Jamila ta ce su ko da suka tashi da safe ya fice daga gidan, amma kuma kafin su fito sun ga Emeka ya dawo da mota shi kadai. Jin haka ya sa hanjin cikin Wasila ya kaɗa. Katse wayar ta yi tana zufa, harabar gidan ta fita da gudu kamar za ta kife, tana karewa motar Abdallah kallo. Ashe tun lokacin da suka shigo motar na wajen, rudewar da ta yi ne yasa bata lura ba. Cak ta tsaya tana karewa motar kallo, sannan ta shiga kwalawa Emeka kira. Yana ɗakin su ya ji kiran madam, nan ya fito da gudu. Tun daga nesa ta fara jeho masa tambayoyin ina ogansa. Durƙushewa ya gabanta, dan baka isa ka yi wa Wasila magana a tsaye ba, sai ta mare ka. Kuma daga ranar ka bar aiki a gidan kenan. Dan duk abin da Wasila ta ce ta zauna, domin ita ce mijin Abdallah kuma matar. Sai abin da take so shi ake aiwatarwa a gidan. Lokacin da Emeka ke sanar da Wasila ya kai yallaɓai airport ya shiga jirgi zuwa Bauchi, hannu ta dafe a ƙirji kamar za ta kifa saboda tsananin tashin hankali. Cikin gidan ta runtuma har tana turgudewa saboda tashin hankali. Emeka da Samuel har suna kunshe dariya saboda ganin yadda take tafiya. Tana komawa cikin bedroom ɗinsu ta ɗauko wayarta hannunta bisa kai ta shiga lalubar Mamsi. Mamsi na ganin kiran Wasila gaban ta ya faɗi. Tana ɗagawa sai ta ji ta fashe mata da kuka. Tana sanar da ita cewa shi kenan Mamsi sun cika burinsu. Ko da na dawo gida Abdullah ya tafi Bauchi. Yau Mamsi yaya zan yi? Wallahi zuciyata tana zafi da zarar na tuna yana wajen makirin tsofaffin iyayen nan nasa wanda ba sa ƙaunata da Abdullah. Shiru Mamsi ta yi, takaicin Wasila na cika ta, ganin tana neman lalata musu aiki, amma sai ta danne. Lallashin Wasila ta shiga yi tare da ƙara tunatar da ita maganar boka da abin da ya ce, tare da tabbatar mata da cewa kada ta damu, tunda dai ba a can zai dawwama ba, za ta koma wajen boka a sake sabon zubi.
Wannan karan za su sha mamaki. Da waɗannan maganganu ta kwantarwa da Wasila hankali suka rabu zuciyoyi babu daɗi. Wasila bata haƙura ba, ci gaba da kiran Abdullah ta yi amma bai ɗaga ba. Sai ga Wasila kamar za ta zauce daga falo zuwa sama, haka ta yi ta Safa da Marwa saboda tsabar ɓacin rai. Ta kasa zaune kuma ta kasa tsaye. Sai can ta ga text ɗinsa na ban haƙuri da cewa zai kira ta da safe, sai lokacin ta ji sanyi. Hafsat kuwa da suka dawo a kansu ta huce. Wai me yasa ba su hana Abdullah tafiya ba? Su abin ma dariya ya ba su. Suka fara tunanin kila Anti Wasila ta fara tabbuwa saboda soyayyar Abdullah. A can Bauchi kuwa iyalan gidan kaf yawa sashen malam suka yi dina. Dan daga Anti Nafi har Anti Safina kowace sai ta tambayi mijinta kwana za ta yi. Asma'u kam duk ta takura saboda da ta ɗago ido sai sun haɗa ido da Abdullah, ita gani take yi kamar ma hararta yake yi. Shi kuma tun ganin farko da ya yi mata zuciyarsa ke bugawa, ya rasa dalili, kuma duk lokacin da ya kalle ta sai ya ji faɗuwar gaba. Ido kawai yake saka mata, amma duk sai ta ji ta tsargu. Haka ɗazu lokacin da suna jera abinci a babbar daddumar da aka shimfiɗa a tsakar falon malam, ita da Anti Nafi da Anti Safina, sai gashi ya shigo. Lokacin sun dawo daga masallaci da malam, da ta gan shi sai da ta ruɗe, a daburce ta gaishe shi, sai da ya mata wani kallo a kaikaice sannan ya amsa da lafiya. Daga nan ya zauna kan kujera yana latsa wayarsa. Da sauri ta jiya abin da ke hannunta ta fice, zuciyarta na gudu, a ranta tana faɗin wannan ya cika mugun hali, gobe goben nan zan bar gidan nan. Babu wanda ya fahimci halin da take ciki, tana dai zaune tana tsakura abinci, kanta na ƙasa, tana jin sa Anti Safina suna ta waya da Anti Zainab da Yusuf, nan ta ji suna faɗin su ma gobe suna hanya. Ta ƙosa ta tashi don gaban ta faɗuwa yake yi, kuma suna saitin juna ita da shi, da ta ɗago za su haɗa ido, kuma ita fuskarsa tsoro take bata saboda baya farawa ko kaɗan. Cikin ikon Allah sai wayar Aisha ta cece ta, da hanzari ta ɗaga kiran tana mai tashi ta fice daga falon. A fakaice ya bi ta da kallo, cikin ransa yana yaba tsarin halittarta domin tana da dukkan abin da ake buƙata a jikin 'ya mace. Sashen maman Fati ta koma bayan sun gama waya da Aisha, ta yi sallar Isha ta koma ta kwanta. Bata san lokacin da hirar falon malam ta tashi ba. Barci ta sha sosai sai wajen ƙarfe 4 sannan ta farka. Yau ta makara tashi ta yi sallah. Hakan yasa a gurguje ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta fara sallah. Ita kaɗai ce a cikin ɗakin. Maman Fati a ɗaya ɗakin ta kwana don ta ji shigowarta da asuba ta gani ko ta tashi. Hajiya ko da 'ya'yanta kusan kwanan zaune suka yi. Sai wajen ƙarfe 2 sannan malam ya ce kowa ya je ya kwanta. Aka bar Abdullah a nan sashen malam ɗin zai kwana. Dama tuntuni ɗakin kwanansa a sashen malam yake. Sashen Hajiya suka koma suka dasa hira, amma su ma ba su yi barci ba, don sai da dukkaninsu suka ɗaura alwala suka yi nafilfilin godiya ga Allah, har da ita Hajiya ɗin. Sai bayan sallar asuba sannan kowace ta kwanta. Duk da cewa Asma'u ba ta yi wani baccin kirki ba, amma ba ta makara ba wajen tashi sallar asuba. Bayan ta gama azkar ɗinta bata koma ba, fita ta zuwa babban falon gidan inda ta tarar da maman Fati na ta aikin haɗa abin kari a kicin. Gaishe ta ta yi cike da kulawa, sannan ta tambaye ta da me za ta taimaka mata. Firar dankali take yi ta sakar mata, ita kuma ta koma wajen kunun da za ta dama wa malam. Suna ci gaba da hirar jefi-jefi. Inda take son mamanta kenan, ba ta yarda wata yar aiki ta yi wa mijinta abinci. Tunda Hajiya ba ta da lafiya ita ke yin girki kullum, sai dai idan Yalwa ta zo ta taimaka mata da wasu ayyukan kamar su wanke-wanke da share-share. Ta gama feran dankalin kenan ta ɗaura gaskon soya ta kalli maman Fati tana faɗin, "Mama, yau fa zan koma." Dakatawa ta yi da zuba ruwan zafi a cikin filas tana faɗin, "Yau kuma Ma'u, na sha sai gobe." Girgiza kai Ma'u ta yi sannan ta ce, "A'a, dama yau Abba ya bani, kuma ko ba haka ba gobe ina da zuwa asibiti." Shiru maman Fati ta yi sannan ta ce, "To shikenan, ki karya sai ki yi haramar tafiya, kada ki yi dare, ai mun gode ma." Da kai ta amsa mata sannan ta ci gaba da abin da take yi. Ita kuma maman Fati ta ɗauki flas ɗin ruwan zafi ta fice daga kicin ɗin. Kafin wani lokaci Asma'u ta kammala komai, tana ƙoƙarin gyara kicin ɗin sai ga Yalwa ta zo. Suka gaisa, ita ta karɓe ta, ita kuma ta koma ɗaki ta yi wanka, ta iske har maman Fati ta shirya su Fati cikin kayan makarantarsu ita da Mahmud. Sai tura baki suke yi suna faɗin wai ba za su je ba. Maman Fati ta ce ai dole su kuwa. Dariya abin ya bawa Asma'u, a ranta tana faɗin ƙuruci dangin hauka. Ko da ta fito daga wanka, maman Fati ba ta ɓangaren ta. Kayan jikinta ta mayar, tunda jakar kayanta gaba ɗaya tana ɓangaren Hajiya. Hijabinta ta mayar sannan ta fito daga ɓangaren maman Fati zuwa sashen Hajiya. Ta shiga da sallama, da shi ta fara haɗa ido yana zaune a ƙasa kusa da ƙafafun Hajiya. Yana sanye da jallabiya mai ruwan toka. Fuskarsa ta yi fayau amma kuma ta bayyana rama kaɗan. Gabanta ne ya faɗi.
Duk sai ta dabarce lokacin da Hajiya da Anti Safina ke amsa sallamarta. Cogewa ta ya bakin ƙofa ta kasa shigowa, kanta na ƙasa. Hajiya ta ce, "A'a, Asma'u, ƙara so mana. Jiya kuma sai aka yi min yaji ko?" Ta faɗa tana ‘yar dariya. Jikin Asma'u a sanyaye ta ƙaraso can nesa da Hajiya. Ta durƙusa tana gaishe ta. Hajiya ta amsa cikin sakin fuska tana ƙara faɗin, "Haba Ma'u, kuma shikenan jiya sai kika gudu wajen Habiba ko?" Kanta na ƙasa ta ce, "Ba haka ba ne Hajiya, barci ne ya kwashe ni ban sani ba." Hajiya ta kaɗa kai ta ce, "Oho, ko da na ji, kin tashi lafiya?" Ta amsa da lafiya ƙalau, sannan ta juya ɓangaren sa Anti Nafisa tana gaishe su. Amal ‘yar wajen Nafi ce ta rarrafo wajenta, ta yunƙura ta ɗauke ta tana satar kallonsa. Kansa na ƙasa yana latsa wayarsa, da ƙyar ta ce, "Ina kwana?" Yana jin ta amma ya basar. Kamar ma ba da shi take ba, ya lura yarinyar nan tana da jin kanta, sai da Hajiya ta ce, "Baffa, baka ji Ma'u na gaishe ka ba ne?" Sannan ya ɗago yana amsawa da lafiya. Daga haka ya mai da kansa ga latsa wayarsa. Asma'u ko kanta na ƙasa tana wasa da Amal, amma duk sai ta ji ta takura. Gashi tana son ta tashi ta shiga ɗakin Hajiya ta ɗauki kayanta, kuma ta kasa, don sai ta wuce ta gabansa. Shi yasa ta yi zamanta kawai, kanta na ƙasa tana wasa da Amal da ke hannunta. Mama Fati ne ta shigo ɗakin ɗauke da wani babban farantin kayan karyawarsu, bayan ta kuma Yalwa ce ita ma da wani farantin. Anti Nafi ta tashi da sauri ta karɓe ta tana gaishe ta. Sannan suka gaisa da Anti Safina. Ta juya suna gaisawa da Hajiya. Tana jin sa yana gaida mamanta, ta amsa tana masa tsiyar wanda ya bar gida. Ganin Asma'u zaune yasa ta ce, "A'a Asma'u, baki shirya ba? Kada fa ki dare a hanya." Da mamaki Hajiya ta kalle ta tana faɗin, "Ta shirya zuwa ina?" Maman Fati ta ce, "Dutse za ta koma Hajiya. Ɗazu take faɗa min babanta yau ya ce ta dawo, kuma gobe tana da aiki." Hajiya ta ce, "Kai, da wuri haka Ma'u, gaskiya ban ji daɗi ba, da kin bari zuwa gobe." Kanta na ƙasa ta ce, "Hajiya, ni ma na so haka, amma ina da aiki ne gobe da safe shi yasa." Jin haka yasa Hajiya ta ce, "To kenan, babu komai, mun gode sosai. Sai yaushe kenan Ma'u?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Insha Allah zan dawo Hajiya." Kada kai Hajiya ta yi ta ce, "Haka dai kika ce Ma'u, amma ƙila sai wata shekara biyun." Dariya sa Anti Nafi suka sakar ma Hajiya, ita ma Asma'un sai da ta ɗan dara. Da ƙyar ta miƙe tana miƙa wa Anti Nafi Amal tana faɗin bar ta shiga ɗaki ta haɗa kayanta. Ta gabansa ta wuce, ƙafarta na rawa, zuciyarta kamar za ta fito saboda tsoro. Kwata-kwata mutumin babu rahama a fuskarsa. Wannan ai matarsa ta shiga uku, ko a cikin 'yan uwa ma ba shi da fara'a. Allah dai ya kyauta. A nan ɗakin Hajiya ta sauya kayan jikinta ta sanya wata atamfa riga da skirt waɗanda suka yi mata cas-cas a jiki. Duka kayanta ta haɗa waje ɗaya, mayafin mahaɗin kayan ta ɗauko ta yafo shi a kanta, sannan ta ɗauki ƙaramin akwatin, babbar jakarta na hannunta. Inda Allah ya taimake ta wannan karan baya falon, Maman Fati ta tarar da Hajiya sai kuma Sunafi, kila ma ya koma ɓangaren malam ne. Ranta yayi sanyi sosai har sai da ta sauke ajiyar zuciya. Ganinta da kaya ya sa Anti Safina ta ce, "Wai ke Ma'u, saurin me kike yi haka ne? Kin ma karya kuwa?" Girgiza kai ta yi sannan ta zauna a ƙasa tana faɗin, "Ba na son na yi dare ne Anti Nafisa, maganar abin kare kuma ban cika saka wa ciki na komai ba idan zan yi doguwar tafiya." Hajiya ta ce, "A'a Ma'u, ke fa likita ce, ke kike gaya min illar rashin cin abinci. Don Allah matsa ki zuba abin da kike so ki ci. Ina Mamman yake? Idan ya dawo daga kai su Fati daga makaranta, ya zo ya kai ki har can dutsen." Ba Asma'u kaɗai ba, hatta maman Fati ta ji daɗi sosai. Asma'u ta ce, "Aya haka Hajiya, wahalar za ta yi yawa fa. Da ya miƙa ni tasha sai na hau motar haya kawai." Ɗaure fuska Hajiya ta yi ta ce, "Amma yi Ma'u, ki karya kawai, ba na son gaddama. Idan kun gama za ki wuce, ina sashen malam." Ta faɗa tana tashi ta fice daga falon. Ko karyawar ma sama-sama ta karya da ruwan ti sai kwai da ta ci saboda kwai mutumin ta ne. Tana gama karyawa ta koma ɗakin Hajiya ta wanke bakinta da hannunta ta fito. Lokacin maman Fati ta fita inda ta ce ta same ta a ɗakinta. Akwatinta Anti Nafi ta ɗauka zuwa ɓangaren malam, ita kuma ta shiga ɓangaren mamanta. Cikin bedroom ɗinta ta same ta a gefen gado, dukawa ta yi a gefenta tana faɗin, "Gani mama." Wata leda ce ta bata, ta tara man zani guda huɗu a ciki. Ta ce, "Gashi nan ki tafi da su. Ɗinkakkun naki ne ke da Aisha, sai wanda ba ɗinka ba. Ɗaya ki ba wa Ammi, ɗaya kuma matar babanki Halima. Ga wannan kuma." Ta miƙa mata kuɗi. Hannu bibbiyu Asma'u ta sa ta karɓa tana mata godiya, idanta duk sun ciko da hawaye. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Ki gaida kowa da kowa. Kada ki manta da addu'a Asma'u a duk halin da kika tsinci kanki, domin ita addu'a takobin mumini ce. Allah ya yi miki albarka. Za ki biya wajen su kawu dai ku yi sallama ko?" Kan Asma'u na ƙasa ta share ƙwallo da ta taho mata ta ce, "Eh, zan biya. Dama a ranar da na zo ba mu haɗu da kawu ba.
Na gode mama, Allah ya saka miki da alkhairi, ta faɗa ƙwalla na zubo mata. Tausayinta ne ya kama maman Fati, ta rungumo ta tana lallashinta. Hannunta ta sanya tana share mata hawaye. A falon malam suka tarar da su dukkaninsu, ko shi ma malam ɗin bai ji daɗin tafiyar ta ba, amma kuma babu yadda ya iya. Haka ya ɗauko 20,000 ya bata, Hajiya kuma ta bata ₦10,000. Sa'an tana fi dama da suka san da tafiyar. Kowace ta bata tarmin atamfa, Anti Safina kuwa har ta haɗa mata da turaren humra. Asma'u rasa kalmar godiya ta yi, babu abin da za ta ce wannan mutane sai godiya. Abin da ya bata mamaki shine baffa na wajen, amma ko ɗago kai bai yi ba. Daga ƙarshe ma tashi yayi ya shige wani corridor inda zai sada shi da ɗakunan barcin sashen malam. Da kallo ta bi shi a sace, a ranta tana faɗin kowa na gidan nan yana da mutunci amma ban da kai. Hadda malam a cikin masu yi mata rakiya zuwa harabar gidan. Sa'an Tunafi suka sanya mata kaya a mota, da za ta shiga mota sai da kwalla ta zubo mata, ta rungume su Hajiya da sa'an Nafisa. Maman Fatiko tana baya, ta ki bari ma su haɗa ido da Asma'u, ba ta son kawaicinta ya ƙare ne. Ta shiga gidan baya kenan suka ji hon, ko da mai gadi ya buɗe gate, motar Yusuf ce ta sawo kai, shi da Zainab da 'ya'yansu sai kuma mahaifiyarsa. Nan fa waje ya karaɗe da murna, ita dai Asma'u bata fito ba, daga cikin mota Zainab ta leƙo suka gaisa, ko Yusuf ɗin ma daga nesa ta hange shi, har suka fice daga harabar gidan suna ɗaga wa juna hannu. Mai sauraro, bar mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.